Barkanmu, barkanmu da wannan lokaci. Na zo muku da wani albishir da wani saƙo mai daɗi. Ruwan Rai TV. Ruwan Rai TV. Ruwan Rai TV kafa ce ta sada zumunta, kafa ce ta yaɗa labarai. Muna nan a kan kafofin yaɗa zumunta da dama da yawa kamar su Facebook, Twitter, YouTube, Instagram. Ruwan Rai TV hanya ce da za ka samu dama a matsayinka na mai bin Yesu Almasihu, ko kuma kai ma waɗanda har yanzu baka ba Yesu Almasihu dama cikin zuciyarka ba. Za ka saurara, za ka koya, za ka ji, za ka aikata domin ka ƙarfafu, ka ginu cikin zumuntarka da Yesu Almasihu. Ku dai je ku kafofin sada zumuntarku, ku nemi Ruwan Rai TV, ku yi liking, ku yi sharing, ku yi subscribing, danna ƙararrawa.
Na shiga uku, na lalace. Wa zai aure yadda aka mata fyaɗe? Wayyo Allah, na shiga uku. Wayyo Allah, na lalace.
Maryam! Maryam! Na ce Maryam, wai waye aikata miki wannan abu? Na ce wane ne? Maryam? Na ce wai waye? Ina fata dai ba Galas ba ne.
Shi ne yaya.
Lallai ma, Allah ya sani wani zai baƙunci lahira yau. Tashi ta ƙare, tashi ta ƙare na faɗa miki.
Galas, ba za ka yi, ba za ka
Ke ce yarinya ta ƙarshe da zai sake mu faɗi.
Ka yi haƙuri, Yaya Yusuf. Yaya Yusuf, ka yi haƙuri.
Kai ne Galas ko? To bari ka ji, yau kwanan ka ya ƙare, kai dabba.
Kai, wannan wani kai kake? Ni kake garin wannan magana?
Galas, duk garin nan babu kamar ka. Ga ka ga ƙarfi, ga ka Allah ya yi ka da ƙoshi. Ka ina ma ni ne a ce Allah ya yi ni kamar ka.
Malam Musa! Malam Musa, ka fito mana nan ma magana ka ji. Kai, ina namun ka san noman da kai? An ce duk garin nan babu mai noman ka. Ka yi noma ka ba mu shi, ina rumbun naka ma yake ne? Mun zo ka ba mu noman.
Ina ruwanka da hatsina? Kun zo kun taya noma ne?
Wai ku dalla duk koyarwar da na baku da horarwar da na baku, ku zo ku ban kunya a gaban sa. Wannan tsohon shine zai dinga baku kunya, zai dinga kamun da ku a gabana. Amma ka jira mu, za mu dawo.
Ku tafi ku bani guri, yan iska kawai. Kan yara marasa aikin yi, ba su da abin yi kawai, da za su suna mutane ƙwace. Sai ka ce su kaya mutum noma, za su ce wani a ba su hatsi, a ba su hatsi. An ƙi a ba su hatsin. Yan iska kawai.
Sun tafi?
Sun tafi. Jarkanda ya taimake mu, ba abin da suka yi mun. A inda Jarkanda na nan, ba abin da zai faru da mu a wannan ƙauyen.
Mun gode.
Muna ta rasa budurwai a wannan garin saboda rashin ɗa'ar ɗan Galas.
Haka. Ranka ya daɗe, muna ta sa zuciya zai samu gyaran hali, amma sai ƙara lalacewa yake.
Jiya jiyan nan ya yi wata fyaɗe, har ya doki yayanta. Haka za mu ta zira musu ido? Ba zai yiwu ba.
Ya kamata a ɗau mataki.
Dattawana, ina sane da damuwarku.
Amma fatana shi ne mu samu canji a wannan garin namu da kuma ci gaba ga matasanmu. Mu ci gaba ga roƙon Allahnmu Jarkanda.
Ba ni da lokaci na ɓatawa a banza.
Maganar ka daidai ne, ba za mu dinga ɓata lokaci ba.
To, yallaɓai. Me za a yi da wanda Jarkanda ya watsar?
Ina addu'a sau ɗaya ne kawai, saboda wannan ba zan iya ɓata zarafina a kan sa ba.
Haka. Amma na ce mu ci gaba da sa ido, Jarkanda ba zai taɓa watsar da mu ba.
Ya kake ji da rayuwa bayan fitowarka daga kurkuku?
Baba, gaskiya babu sauƙi, domin har yanzu ina samun rashin yadda a wurin jama'a.
Ba za ka same shi da sauƙi ba. Zai ɗau ɗan lokaci kafin su amince da kai. Za mu duba rayuwar wayansu wanda su ma ba su same shi da sauƙi ba. Ka duba rayuwar Dauda, da ɗan ƙaramin abu ya kau da Goliyat. Ka duba rayuwar Musa yadda ya cire ‘ya'yan Isra'ila daga Masar zuwa ƙasan alkawari. Yusuf daga gidan yari ya zama prime minister. To ina maka imani da cewa Ubangiji yana da babban shiri domin ka.
Baba, ban taɓa kwatanta kaina da irin halin da annabawa suka samu kansu a da ba. Yanzu ina tunanin saboda wannan tsangwama zan tafi garin mahaifiyata, ko da yake ni baƙo ne a can. A can kuma zan bar ma Allah komai domin ya yi sabon abu a rayuwata.
Ka riga ka shirya za ka tafi kuma ka ɗau niyya abin da za ka yi kenan. Akwai abubuwan da kwanaki muka duba da kai ya kamata ka ɗan duba ka ɗan canja da su, ya kake gani yanzu?
To, kamar zancen shan giya da bin mata. Gaskiya na rage.
To.
Na ma daina gaba ɗaya gaskiya.
To.
Sai dai in ce ma Yesu na gode.
Allah ya maka alheri. Alherin da ya maka nan za mu sa himma mu gan mu ci gaba tare da kai mu ga inda za mu yi nasara akan zunubin nan.
To shi kenan, baba.
Bari mu yi addu'a. Ubangiji Allah, ga bawanka ya zo, ka nuna mishi hanya inda ya kamata ya bi. So abubuwan da ya sa a zuciya zai yi, Ubangiji, nufinka kaɗai muke biɗa domin ya samu ya ci nasara. Tafiyan shi da dawon shi da duk abubuwan da ka shirya mishi, kai kaɗai za ka iya cika. Mun mika shi a hannunka. Bari ya zama mai nasara a cikin duka rayuwan shi. A cikin sunan Yesu muka yi addu'a.
Gimbiya, na so a ce na yi makaranta kamar ki.
Salma kenan. Kullum kina maganar makaranta. Amma kar ki damu, na sa Jarkanda yana jin ki kuma zai biya miki bukatan ki.
Ki gaskiya, Jarkanda yana biyan dukkan bukatunmu kuma yana warkar da duk cututtukanmu, sannan kuma ya ba mu zaman salama a ƙauyenmu.
Haka ne.
Yanzu kawai bikinki muke jira.
Bikina? Eh. Ni fa yanda kika gani nan ba zan yi aure a ƙauyen nan ba.
Har kin ban dariya sosai. Ai al'ada ce. Gimbiya ta yi aure a wannan ƙauyen.
Are you drunk?
Mene kuma gimbiya? Me hakan take nufi?
Wannan kalma ce muke faɗa a makaranta. Ma'ana idan hankalin mutum ya gushe.
Oh! Ai shi yasa na ce miki ina so in shiga makaranta.
Kalmar.
Mata, barkan ku dai.
Kai baka san darajar sarauta ba ko?
Ai idan kika gan mu, kin ga sarauta. Kin ci sa'ar wannan, da ban ba da sai na share ki da mari shasha.
Kai banza!
Ai, ba da
kai! Yake dama kai ne ake ba labarin ka a garin nan ba, to baka da kunya, baka da da'a ga gimbiya. To kai ga dai kanka.
Kunama!
Kai!
Kunama! Me ke damunka? Eh, baka san darajar kanka ba ne zaka biye ma wannan shashashan?
Tuba nake ya gimbiya.
Wai waye wannan?
Wato ai shine wannan shedan ɗin da ya addabe mu a garin nan, ya hana mu sakewa.
Barka da zuwa.
Na gode sosai, ranka ya daɗe sarki.
Ko da yake an gaya min cewa mahaifiyarka 'yar garin nan ce.
Ba shakka sarki, wannan shi yasa nake da marmarin sanin asali. Hasali ma shi yasa na zo garin Kasanci.
Na ji daɗi, sarkin fada, sarkin gida zai je ya kai ka masauki. Amma kafin nan ya kamata a sanar da kai wasu sharuɗa na garin nan namu. Da fatan dai ba za ka kawo mana matsala ba.
Da yardar Ubangiji ranka ya daɗe sarki, ba za a samu wata matsala tare da ni ba. Ranka ya daɗe, ina da wata buƙata.
Buƙata kuma? Mece ce buƙatar taka?
Zan so in zai yiwu ranka ya daɗe sarki a bani dama mu yi addu'a kafin na tashi.
Ba matsala. Ci gaba.
Na gode ranka ya daɗe sarki. Cikin sunan Yesu Almasihu. Ubangiji, mun gode maka domin wannan lokaci da zarafi da dama. Na gode maka yadda ka shigo da ni cikin garin Kasanci lafiya. Na gode yadda ka sa na samu karɓuwa a wannan gari. Bari sunanka kaɗai ya samu ɗaukaka. Na gode Ubangiji Maɗaukakin Sarki Allah mai rai. Cikin sunan Yesu Almasihu. Amin.
Sarkin gida, je ka dai ka kai shi masaukin shi.
Ba damuwa.
Na gode sosai ranka ya daɗe sarki. Na gode.
Ranka ya daɗe, ban gane ba. Na ji yana kiran wani suna wai Yesu. Me wannan yake nufi?
Yadda kuka ji haka ni ma na ji, ban san me yake nufi ba.
To, za mu sani in lokaci ya yi.
To, kenan.
Duk wanda ya je wurin Maɗaukaki zai zauna lafiya. Duk wanda yake zaune a inuwar Mai Iko Duka ya iya cewa Ubangiji, kai ne kariyata da mai kiyaye ni, kai ne Allahna, a gare ka nake dogara. Haƙiƙa zai kiyaye ka daga dukkan hatsarorin da ka ɓoye, daga kuma dukkan mugayen cuce-cuce. Ya Ubangiji, ka nuna min dalilin da ya sa ka kawo ni wannan gari. Wannan nauyi da nake ji a cikin zuciyata game da garin Kasanci, Ubangiji ka bayyana mini shi. Bari nufinka ya kasance a cikin rayuwata da wannan gari na Kasanci. Karɓi yabo da ɗaukaka da girma domin naka ne. Cikin sunan Yesu.
Kafin haifuwar ɗanki, hakika mai gidanki jarumin ɗan dambe ne a wannan garin. Ya yi alkawari da rahuna kafin bayyanuwar ɗanki.
Alkawari kuma? Ruhuna? To me zan yi domin in fita daga wannan halin?
Ba wani abu da za ki fita daga wannan hali, domin alkawari ne aka yi, ba a canjawa wannan ƙasar har sai ƙarshe.
Me zan yi?
Yaro! Ke! Ba wani kuka nan! Ki fita! Ki fita! Woo! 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 Ya Zarkanda, ya Zarkanda, ya Zarkanda!
Daga ina kuke? Ina ruwanku? Kai, ina ruwanku? Kai, dogo. Daga gona muke.
An gaishe mu ba?
Mu gaishe ku.
Ba ka kallon mu ne? Kai tsohon banza ne?
Ku taimake mu! Ku zo ku taimake mu!
Wannan tsohon banza. Tashi irin mutum ne, tashin banza.
Me suka yi muku? Me suka yi muku?
Tsohon ko gaisuwa baya yi?
Me yasa ku ba ku da tarbiyya a garin nan ne?
Tarbiyya?
Cin zali da iya shege shi kuka iya?
Ka ce tarbiyya fa.
To ina daidai da ku.
A ina?
Allah ya kawo ni garin nan saboda Ba bishara aka maganin kowane ɗayan ku a garin nan.
Mu ne fa 'yan garin nan. A garin nan Mu zaune ɗayan garin nan ne.
Me ya maka da zaka taɓa shi? Me suka yi muku?
Tsohon banza ne shi a dama.
Wayyo! Yo Allah. Wayyo, Jarkanda. Wayyo, Jarkanda. Yo. Ku bar shi, ku bar shi ya
Wai kana ji kana da ƙarfi? Ni ɗin sai na haɗa ka da Galas.
Zan yi magani.
Galas ba? Sai na haɗa ka da Galas.
Sai na gama da ku a garin nan.
Wallahi. Kana ji kai Peter, sai na haɗa ka da Galas.
Ranka shi daɗe sarki. Wani wanda ake kiran sunan shi wai Galas ya zo yana son ya magana da kai.
Je ka, ka shigo da shi ciki nan da nan. To, nan da zuwa, samu guri ka zauna, Galas. Me ke tafe da kai?
Mai martaba, na zo in kawo ban girma ne da gaisuwa ga mai martaba. Sannan kuma da na taya shi murnar kammala karatun gimbiya.
Yanzu na gane abin da ke tafe da kai, Galas.
Mai martaba, ni?
Kai kuwa Galas, ai na yi ƙuruciya irin taka. Gimbiya kuwa ba taka ba ce. Gasa na tattali za a yi, sai wanda ya goge kansa da cewa shi jarumi ne, shi ne zai auri gimbiya. Galas, ai na ji irin ɓarnar da kake yi da kai da abokanka a wannan gari.
Mai martaba.
Kana ji, duk abin da za ka faɗa ba zan yarda da shi ba, amma kuwa lokaci na zuwa da za ka ansa dukkan laifuffukanka. Kana cin darajar mahaifinka a wannan garin.
Wato yallaɓai, ni wannan azzalumin bai kamata yana nan ba. Ya za a iya zo nan ya ce zai auri gimbiya? Ni kai, in ba don
Zuma!
Dangane da mahaifinka, shi ne babban gwarzo da Kasanci taɓa samu, wanda ba wanda ya iya kakarawa da shi, an yi nasara a kan shi, ko a dambe ko faɗa.
To, ai mahaifiyata, ranka ya daɗe, bata taɓa bani wannan labarin ba.
Galas, miƙe tsaye. Ina so in haɗa ka da gwarzon mafaɗacin wannan masarautar tamu, in gwada in gani ko waye kai.
Kar fa in masa rauni.
Sam, ai a wannan masarautar tamu ta Kasanci, gaba ɗaya arewa ba a taɓa samun 'yan dambe irin namu ba. Za ka kara da shi, amma ban da kisa. Zan ba ku fada na don in ga in tabbatar ko abin da na ji a kanka gaskiya ne.
Gimbiya! Gimbiya! Gimbiya!
Me haka? Menene?
Suna faɗa, suna dambe. Suna dambe.
Saboda marasa aiki na dambe shine ka zo ki dame ni? Su wa ke faɗa?
Sarki yana gwada dabarun Galas da Kunama.
Galas? Ba wanda kuka gani a bakin rafi ba?
Shi ne Gimbiya.
Ban da kisa! Ya isa! Na ce ban da kisa! Ɗauke shi ka kai shi gida ka duba. Gaskiya ne. Galas, abin da na ji a kanka da gaske ne. Biyo ni zan yi maka kyauta.
Gyara kintsi.
Peter, zanenka ta mun kyau, zan iya zana irinsa kuwa?
Ƙwarai da gaske yaro, har ma fiye da wannan.
Amma ba mu da manyan makarantu irin taku a ƙauye.
Yaro, kada ka ayyana makomanka na gobe a madadin mizanin da kake kai a yau. Ka yi bangaskiya domin makomanka na gobe mai kyau ce. Menene takenmu a nan?
Mu yara na musamman ne, babu abun da zai gagare mu. Almasihu a cikinmu, begen ɗaukaka.
Da kyau yara.
Wannan yaron, wannan yaron, ban san yadda zan yi da shi ba, tun jiya da ya bar gida har yau bai dawo ba. Ina ka fito?
Yanzu tambaya ta za a dinga yi kenan, ni ba zan dinga yawo ba.
Ka ga irin halin ka ɗin kenan, ba ka ji. Aure ya gagare ka a gari.
Ba aiki ta yi ba, mama.
Ai, wannan yaron, wannan yaron.
Kwanaki Na ga akwai wasu 'yan iska suna zama a wannan hanya. Saboda haka ki yi a hankali.
To, na gode. To, ka ɗan zo na, bari in kawo maka ruwan sha, kira mama. Ka zo na, ga waje.
Na'am.
Zo ki ga wanda na kawo miki yau.
To. A'a. Shaguwan Jarkanda. Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Ya kake?
Ya gajiya?
Sannu fa. Yawwa. Sannu da zuwa. Aha.
Mun same ku lafiya.
Lafiya kalau. Sannu da zuwa. Aha. To Maryam, zo mu je.
Ai mama, baki san me ya faru. Shi ne ya cece ni yau daga wani babban maciji. Ai macijin nan ya fi ni tsayi.
Kai, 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 kai.
In ba don shi ba, da labari.
To ai Jarkanda yana tare da shi kenan. In ba haka ba ai ba zai iya kashe wannan macijin ba.
Gaskiya.
Kuma na gode gaskiya, amma na fi so a kira ni da mai bin Almasihu.
To, daga yau zan kira ka Shaguwan Almasihu.
Na gode da wannan suna. Ina ga na amince da shi.
Sha kunu.
Amma Zainab, wannan wani irin kunu ne haka? Ina fata kunu ne mai kyau ko?
Mai kyau ne. Ya ka ji shi?
Gaskiya kunun nan ya yi. Ban sani ba ko zan samu ƙari idan na gama shan wannan.
Ka sha, in ka gama. Za a yi maka sannan a kawo maka har gida.
Dan kuka yake ja uwarsa jifa.
To, Sanda, na yi farin ciki da ganinka, amma ka yi magana a cikin duhu.
Ya za ka fahimce ni bayan kana karɓar shawara wurin da bai dace ba?
Ganinka a haka, Sanda, akwai matsala. Ka gaya min, ka yi min bayani me ke faruwa.
Gizagizai suna tashi, babban gizagizai na tashi daga yamma. Babban tashin hankali.
Amma mun daɗe muna morar zaman lafiya a wannan garin namu na Kasanci.
A yi hadaya ta mutum domin kaucewa wannan bala'i.
Hadayan mutum kuma?
Dan itaciya yana faɗuwa kusa da itacen ne.
Shin me kake nufi?
Ai, wawa ne cizon yatsansa yake cin abinci da shi.
Ya za ka ma sarkin magana haka?
To, Sanda, me Jarkanda yake buƙata a sadaukar masa?
Yarinya ta shekara 15. Aikatawa ya rage naka. Gaggauta aikata. In ba haka ba, ba wanda zai iya.
Akwai azaba a kan masu yin gulma.
Salma?
Sai ku daina.
Na'am, Gimbiya.
Wane ne wancan wanda ke wasa da yara?
Ban san shi sosai ba, amma na ji yana da basira a duk zana abin da idanunsa suka gani.
Kunama, me ka sani game da shi?
Shi asalin ɗan nan garin ne, domin mahaifiyarsa 'yar nan garin ce, kuma yana da hali mai kyau, sannan kuma yana bauta wa wani baƙon Allah.
Bakon Allah?
Eh, na ji yana kiran shi Yesu Almasihu.
Na ji. Mu tafi, Salma. Mama?
Eh, abin ƙaunata.
Akwai abin da ke damuna. Kin gan jiya na yi wani mafarki. Kuma mafarkin nan cewa wata alloba ya faɗo ma wannan gari. Gaskiya ni ban gane mafarkin nan ba. Kuma tun da na tashi zuciya na duk a ɓace yake. A'a, mama, dariya kike yi?
Eh mana ƴata, ko ni ma ya faru da ni lokacin da bikin tantali ya zo. Kar ki damu, komai zai wuce. Abar ƙaunata.
To, idan kin faɗi haka. Amma ya ka iya zane irin haka?
Gimbiya, wannan wata baiwa ce daga Allah wanda na samu. Ba wanda ya taɓa koya min zane a duniya.
Abin mamaki. Babana zai so irin wannan. Ko ya kika gan Salma?
Gaskiya Gimbiya, ya kamata ke ma ya zana ki.
Salma kenan. Kai, gaskiya yayi kyau sosai.
Na gode sosai, Gimbiya.
Me haka? Kuna neman ku kashe shi ne?
Wayo! Wayo!
Duba lafiya.
Wayo! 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 Wayo!
Wai me ke damun ku?
Wayo! Wayo!
Ba ku da hankali ne, me yasa kuka damu lafiyan garin? Saboda babana bai muku komi?
Wayo bayana!
Eh? To ku shiga hankali.
Wayo Gimbiya! Wayo bayana! Wayo!
Mai martaba. Zuwa yanzu babu wani saurayi da ya nuna Sha'awa na wannan tantali na wanga shekara.
sha'awa.
Sai
Sai munafikin nan Galas.
Yawa.
Munafikin nan.
Shi ne kawai. Kuma ƙarfi gare shi kawai. Don ya kai kowane da saurayi ga lafiya.
Kai gaskiya ne dattijo. Wannan yaron mugu ne sosai. Ya kamata mu yi wani abu. Ya kamata mu yi wani abu.
Gaskiya ne.
To me za mu yi?
Gashi kuma ba mu da yariman da zai gaje ka, sarki. Wannan dama ne da muka samu. Duk wanda ya ci nasara sai auri Gimbiya.
To me za mu yi?
Dattawana, ku saurare ni. Akwai baƙin hadari da ya taso daga yamma zai sauko a garinmu. Jarkanda ya buƙaci a yi masa hadaya.
Mai martaba, hadaya kuma? Da me da me yake buƙata?
Ya ce a ba da budurwa 'yar shekara 15 da gashin kai na 'yata.
Gashin kan Gimbiya? Ai ko ana yanke gashin kanta za ta yi muni sosai.
In ba ta mutu ba kenan.
Mutuwa kenan fa za a yi.
Ba mu da zaɓi. Ba mu da zaɓi.
Ko mu bi umarni ko kuma wahala ta sauko.
Iko sai Allah. Ba riguna biyu na shanya a gurin nan ba. Ka. To Allah ya mana mai kyau.
Kai! Fita! Fito nan!
Kai, sarki na buƙatar ganin ka da rai ko a
Ba za ka fito ba!
Iko sai Allah. Kowa yake kira na haka kamar
Mai kisan kai kawai!
Kai, kaka ɓata mana lokaci, ka fito nan.
Zo nan! Kai!
Taso muku. Taso.
Sarki yana buƙatar ka a raye ko a mace.
Mu je.
Je!
Mu je, sha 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 kawai.
Kai!
Wannan rigar ta waye? Kai, na ce wannan rigar ta wace ce?
Riga ta ce, ranka ya daɗe. Amma ranka ya daɗe, wani laifi na aikata da ya cancanci irin wannan kaskanci?
Yanzu dai gashi, ta yaya za a ce ɗan garin nan ya aikata irin wannan mummunan abun? Ta yaya? Kalli, ku ɗauke mun shi, ku je ku kulle ɗan banza har sai ran da na yanke hukunci a kan shi. Ku ɗauke shi, tafi da shi.
Peter, zanenka ta mun kyau, zan iya zana irinsa kuwa?
Kin ga ma ba sa ma nan, kina ta tsoro kawai. Sorry. Ya aka yi? Bari mana. Peter. Peter. Wani irin abu ka aikata haka? Eh, Peter.
Gimbiya, na san da kin yarda ni na aikata wannan laifi da baki zo nan ba.
Kaga, bai kamata ma na zo wurin nan ba. Wane ne ya aikata? Ba shi abincin shi.
Gimbiya, ba ni na aikata wannan kisan kai ba.
To wane ne? Kaga mutanen nan idan ba su san wanda ya aikata ba, Za su kashe ka ne, duk a fusace suke.
Na ba da gaskiya Ubangiji na mai rai da nake bauta masa zai ‘yantar da ni. Babu abin da zai faru, Gimbiya.
To, ka ci gaba da addu'a.
Gimbiya, Gimbiya, don Allah ki tsaya. Gimbiya.
Ai murna da kasancewa ta a nan. Na zo ne tabbatar maka ka shirya sosai.
A yanzu nake kullum.
Ya yi kyau. Ka iya cin abincinka yanzu. Ina tare da kai, tare da kai, tare da kai. Daga yanzu da dukkan lokacin da zaka tafi, kai za ka yi nasara abin da ke gabanka. Hakika, hakika ina tare da kai, tare da kai, tare da kai.
To, Maman Zainab, yanzu ne nake dawowa daga fada akan maganar Peter.
To, ya aka yi da zancen Peter ɗin?
To, maganar Peter gaskiya akan maganar.
Ina wuni Baba.
Lafiya lau.
Ina wuni mama.
Lafiya lau. To yanzu suna magana in ba a samu mai kare shi ba za a iya kashe shi ne.
Amma in ka duba fa yaron nan bayi da laifi. Bai yi laifin komai ba, don na san yaron nan ba zai iya kashe ɗan yaron nan da ana zargin shi a kai ba. To yaya za a yi da wannan?
To yanzu sai dai mu yi addu'a ga mai girma Jarkanda, shine zai iya ɗauke mana komai akan wannan yanayin da muke ciki.
Gimbiya ce ta ce in kawo maka wannan.
Ya Gimbiya take?
Lafiyanta. Kai shiru ka ci abincinka. Amma ina tunanin Gimbiya tana son ka. Me? Kana tunanin ba za ta iya son ka ba ne?
Gaskiyar lamari shine tun lokacin da na sa idona ga Gimbiya na fara son ta.
Mafarki kake yi. Ya za a yi baƙo ya zo ya gaji mulki saboda ya auri Gimbiya?
Ko da ina tafiya cikin ƙwarin mutuwa, Littafi Mai Tsarki na gaya min ba zan ji tsoron komai ba. Lokacin mutuwa na bai yi ba. Ki miƙa min gaisuwa gurin Gimbiya.
Kai! Ranka shi daɗe sarki. Ga shi an kawo shi. Zauna da kyau.
Bisa ga al'adunmu na da, laifinka ya cancanci kisa. Amma duk mun watsar da wa'annan al'adun. Ba za mu kashe ka ba saboda yarjejeniya da muka yi da abin bautanmu, wato shi Jarkanda. Musamman ma a lokaci kamar haka da muke bikinmu na sau ɗaya tal a shekara. Saboda haka za mu sallame ka, ba za mu kashe ka ba, amma ƙarshen zamanka a garin nan ya zo yau, ka bar garin nan. Mun sallame ka.
Amma ranka ya daɗe sarki, ina so ka san cewar wannan kisan kai ba ni na aikata shi ba, ranka ya daɗe.
Fitar da ɗan ta'addan nan nan.
Hai! Ai, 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 kai kamar.
Tashi waje. Jarkanda ya tsine maka. Kai tsinanne. Tafi daga nan.
Ai da kun bar ni na masa dundun tukuna domin ya san cewa ya yi babban laifi.
Wai sarki na magana.
A Har shi ma yana buɗe baki ya maganan banza.
Rashin hankali kawai.
Ana kuma wallahi kai.
Na gaishe ki Gimbiya, ranki shi daɗe.
Salma.
Na'am Gimbiya.
Ba na ce kada kowa ya dame ni ba? Me yasa ba kya jin magana ne?
Eh. Ba zan taɓa yin wasa da umarninki ba Gimbiya, amma na tsani in ganki a irin wannan yanayin.
Me kike so?
Sako a gare ki Gimbiya, mai muhimmanci.
Na gode. Tafi. Amma Salma.
Na'am Gimbiya.
Kin ji komai daga wurin Peter?
Eh, saƙon ma daga gare shi ne.
Da gaske?
Eh Gimbiya.
Menene saƙon, Salma?
Ya ce a gaya miki ya bar gari.
Ya tafi?
Eh Gimbiya. Yi haƙuri Gimbiya. Daina kuka. Daina kuka. Daina kuka.
Ah, yaro na, ina kuma za ka je kuma haka?
Baba, lafiya a gurguje haka kamar an koro ka?
Labari mai daɗi na kawo maka. Mai girma Jarkanda yana gab da cetonka domin ‘yata ta gaya min cewar laifin da ake tuhumarka da shi baka da laifin komai, ana yin haka ne don a cuce ka.
Wannan labari ya yi min daɗi sosai. Ya Yesu Almasihu, na daɗe da sa a zuciyata domin na san za ka cece ni. Godiya ta tabbata gare ka. Amma baba, duk da wannan labari mai daɗi da ka kawo min, wannan ba shi zai hana ni barin garin nan ba.
Ina za ka je kuma?
Baba, ka ga tafiyata.
Yesu Almasihun da kake cewa shi mai ceto, kana nufin ba zai zo ya cece ka ba ne? Amma ka bani kunya. Ka bani kunya.
Ya Yesu Almasihu, ka gafarta mini, domin na yi rashin bangaskiya a gabanka da kuma bawanka wanda nake yi ma wa'azi. Ubangiji, ka gafarta mini. Zan zauna a wannan gari har sai na ga ɗaukakarka. Na gode maka Ubangiji. Na gode.
Barka da safiya, Yaya Yusuf.
A'a, ‘yar ƙanwata.
Na'am Yaya Yusuf.
Sannu.
Ya na ga kana cike da farin ciki a safiyan yau?
Ai, safiyan nan mai alheri ne. Akwai abun farin ciki.
To, abun farin ciki a safiya?
Haba ƙanwata, sosai ma kuwa.
To daman safiyan yau abun farin ciki ake nema, Yaya Yusuf.
Ƙwarai, abun farin ciki ne mai daɗi.
To ban labarin daɗin mana Yaya Yusuf, ni ma in ɗan ji.
Wannan gasan da za a yi na tantali mana.
Yanzu kai ma kana so ka je ka jarraba kenan?
Haba ƙanwata, ai ni Allah ya kawo lokacin da Allah ya sa wannan lokaci shine zan yi
aure. A'a, Yaya Yusuf, yanzu abin da ya faru da ni baya kana so ya sake faru da ni ne kuma? Haba, in rasa rayuwa na kai kuma zan sake rasa ka, wallahi ni ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba. Ni ba zan yadda ba, mama!
Abin alheri ya same ni.
Wallahi ba zan yadda ba, mama!
Ba ki so in zama sarki kenan.
Yusuf! Wai me ya faru? Ina ciki na ji Maryam na kuka, me ya faru?
Haba mama, wannan yarinyar daga nai mata maganan na tantali da za a yi na shekara shine kawai ta kama kuka.
Amma kai baka san abun da yaron nan ya yi mata ba? Har yanzu tana kan fama da raunin da ya mata. Bata gama warkewa ba.
To mama, ai abun alheri ne ko?
Kar ka mun magana haka. Maza ka je ka bata haƙuri. Yusuf! Kuma ga itacen can. Je ka faskare shi. Ba wata gasar da zaka je, abin da zaka yi kenan. Gasar banza, gasar wofi.
Mai martaba, rashin hadayan nan zai fusata mai girma Jarkanda.
Haka ne mai martaba, annoba za ta iya faɗo mana a daidai ranar bikin tantali, kuma gaba ɗaya garin nan zai shafe mu.
To me ya kamata mu yi? Ye.
Ni dai tun ina raye duk wani batu na hadaya a garin nan namu na Kasanci ya shuɗe kenan, ba za a ƙara yin shi ba. Hatta ma da wasu al'adu duk sun wuce.
Kai, mai girma. Wannan magan da ka yi, kai, kamar ana zuba wa dutse ruwa ce fa. To ya ake son Jarkanda ya yi?
Kuna ji na ko? Mu je mu ci gaba da shirye-shirye na bikinmu. Kuna tare da ni? Kai, ina Zuma yake? Zuma!
Bayan nan mai martaba, a gafarce ni na zo da latti. Amma ban zo da hannu wofi ba.
Ba dai ina jin ka.
Amma ka san da cewa samarin garin nan da jama'an suna tsoron shi Galas, ba mai son karawa da shi. Ina tunanin ko Kunama zai yi karawa da shi?
Kunama? Kunama da aka jimar a nan? A nan wajen aka buge shi har jini ya fita. Ba zai yiwu ba.
To, na ji ka. Ina sauraron ka.
Kafin a sha zuma, sai an sha harbi. Wato zuma ya iya harbi. Idan mun gwada kowanne bai yi wa kowace hanya, to akwai hanyoyi da dama da ake kama ɓera. Za mu yi amfani da zuma, ya yi harbi, ya kara harbi kamar wuta, tas, tas, mu ga ko Galas ba zai kasa ba. Ai lokacin da ina matasa, kai, da zan iya koma yaro ko? Na gaya muku, kai, wane Galas?
Ranka ya daɗe. Ai, tunanin nan ya yi daidai, Zuma.
Shikenan. Shikenan. Kai Zuma, ka je ka shirya.
To mai martaba.
Sai mun haɗu.
To mai martaba.
A saurara, a saurara, yau ne ake bikin tantali. Wanne ya kara, wanne sarki mai martaba ya tsai da rana wanda za a fitar da gwani wanda zai auri ɗiyarsa. Za a fafata tsakanin jarumai guda biyu. Jarumi na ɗaya shi ne Galas.
Ya isa, akwai jarumi na biyu, wato na dama da sarki, mayaƙi jarumin yaƙi a gidan sarki, wanda shi sarki yake ji da shi a wannan garin, shi ne Zuma. Za mu ci gaba da abin da ya tara mu a nan gurin. Jarkanda ya ba mai rabo sa'a.
Na zo da sunan Ubangiji domin fafatawa da wannan jakada na Shaiɗan.
Kai fita! Ba an kore ka a wannan garin ba? Wa ya baka izinin zuwa wannan filin fafatawai?
Bar shi ya shigo. Na san wanda ya kisan da ake tuhumarsa da shi, amma yanzu dai bar shi ya shigo.
Ranka ya daɗe sarki, ina roƙo a bani dama domin fafatawa a wannan dambe.
Ga fili ga doki.
Hey, a saurara, labari ya canza. Peter, shi ne ya zo zai fafata da Galas. Sarki ya amince, ya kuma yadda a yi wannan damben tsakanin Peter da Galas. Zuma, za ka koma gefe.
Gagara gasan masu gasa. Ya ki Allah ya gaɗi ya ɗan durin wannan kai ya sara. Kowa i ja da ni sai ya faɗi.
Baba, ka yi haƙuri ka tsayar da faɗan nan. Za a kashe shi fa.
Ki rabu da shi. Abin bautan shi zai cece shi.
Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma? Galas ne ba.
Duk wanda ya je gurin Ubangiji domin neman taimako, Ubangiji Allah na sabunta ƙarfinsa. Kai kuma wane ne kai? Na samu labarin wannan Allah mara rai da kuke bauta masa. Babu wani Allah mai rai sai Ubangijinmu Yesu Almasihu, wanda shi ne mahaliccin sama da ƙasa, shi ne mahaliccin waɗannan mutane gabaki ɗaya. Yau za su karɓe shi, za su karɓe shi zama Ubangijinsu da mai cetonsu. Jarkanda ba Allah mai rai ba ne. Yau za mu kawo ƙarshen. Bari wutar Almasihu ta sauko daga sama ta ƙona ka cikin sunan Yesu. Wuta!
Yau ɗin nan garin Kasanci ta ga abin mamaki. Idan Jarkanda abin bautanmu Ya sha ƙasa. Baƙo, da ni da al'ummana da dukkan jama'ata da iyalina gaba ɗayanmu, abin bautanka yau daga yau ya zama abin bautanmu. Abin binka daga yau har yanzu har abada ya zama abin binmu. Mun miƙa garin nan, garin Nakasanci, a hannunka, daga ni har iyalina.
Yau sunan Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya samu ɗaukaka. Ubangiji, na gode maka domin yau ka cika wannan dalili da ya sa ka aiko ni gari Nakasanci. Ubangiji, karɓi yabo da ɗaukaka. Ku ce, ya Yesu Almasihu.
Ya Yesu Almasihu.
Na yarda da mutuwarka da tashinka.
Na yarda da mutuwarka da tashinka.
A kan giciye.
A kan giciye.
An bizne ka.
An bizne ka.
Bayan kwana uku.
Bayan kwana uku.
Ka tashi daga matattu.
Ka tashi daga matattu.
Littafi Mai Tsarki ta ce.
Littafi Mai Tsarki ta ce.
Da zuciya ake gaskantawa.
Da zuciya ake gaskantawa.
Da baki kuma ake furta ceto.
Da baki kuma ake furta ceto.
Yau na furta cewa.
Yau na furta cewa.
Yesu Almasihu.
Yesu Almasihu.
Shine Ubangiji na.
Shine Ubangiji na.
Da mai ceto na.
Da mai ceto na.
Shikenan, yau kun zama.
Daga ƙarshe, Peter ya auri Gimbiya bayan an gane cewar Yakubu Ibrahim ne asalin mahaifinsa. Bayan rasuwar sarki, ya gaji sarautar. Ya ci gaba da koya musu hanyar Yesu Almasihu. Mutanen garin sun samu salama cikakkiya, ceto ya zo musu. Kai ma za ka iya samun wannan ceton yanzu. Ko kana a shirye domin ka zama dutse wanda za a gina ikkilisiya a kai? Ko ikon Hades ma ba zai iya rinjayarta ba.